A sama maka kayan da za ka yi aiki da shi, kuma ka samu aka baka, aka ce ga rance, kai kuma abin da kake da shi ka saka, ka samu abin da za ka samu, ka dawo da abin da aka baka rance. To muna ta ƙoƙari mu gani, amma nasarori suna nan jingim saboda mutane da yawa sun mori wannan ɓangaren. An more shi, an samu arziki, an samu biyan buƙata. Sunana Alhaji Dr. Munzali Ɗayyabu Taura, Bando Madingim, kuma National Youth Leader, All Farmers Association of Nigeria, kuma National Vice President, National Cotton Association of Nigeria. Manomi ne, ɗan kasuwa wanda nake harkar noma da kiwo a wannan ƙasa tamu Najeriya mai ɗimbin albarka. Na kasance manomi a bisa gado, kuma na kasance basarake a bisa gado. Na gaji mahaifina wanda shi manomi ne, ɗan kasuwa, kuma ɗan siyasa, tsohon ma'aikacin gwamnati. Ni kuma ban yi aikin gwamnati ba. Cikin yardar Allah na yi karatuttuka da dama, kama daga karatun addini, wanda na yi makarantun allo a bisa al'ada irin tamu ta zamantakewar mu a nan ƙasar Hausa. Na je makarantar allo, kuma na yi karatu daidai gwargwado na addini, kama daga Alƙur'ani, hadisan Manzon Allah, fiƙihu da sauran littattafai wanda suka kama na addinin Musulunci. Sannan baya ga nan na yi makarantar boko, duk wani mataki da ake takawa na boko, cikin yardar Allah, Allah ya bani dama na yi iya daidai gwargwadon abin da na iya yi a matakin boko. Na yi a makarantu daban-daban a ɓangaren boko. Na karanci fannoni kusan kala huɗu ko biyar wanda su nake alfahari da su, kuma su nake tafiyar da al'amuran rayuwata a kansu. Na karanci ɓangaren zamantakewa da haɗakar al'umma, wato cooperatives and economics. Na karanci harkar kwamfuta, na karanci harkar mass communication a Bayero University. Daga bisani na koma na karanci harkar kwamfuta a informatics Kazaure, da mu ne kusan pioneer students da aka fara makarantar da su a lokacin da ta zama wannan registered makaranta a wannan lokacin. Na koma na yi sake HND a ɓangaren Business administration, wanda kuma daga bisani na je na yi na ƙware akan harkar ƙididdigar kuɗi, wato accounting. Na je kwalejin wato Nigerian College of Accountancy da take Kwali a Jos na don neman ƙwarewa a wannan fannin. Sannan na yi kwasa-kwasai da dama a ɓangaren noma shi ma don sami ilimi akan sana'ata da nake gabatarwa ta noma. Na yi courses daga private da kuma a makarantu haka kamar guda biyu wanda na karanci agribusiness, agro industrialization. Sannan a wannan ya ban dama na ɗan taɓa ɓangaren harkar koyar da dabarun yin noma da kiwo. Wannan ya bani dama tun kafin rasuwar mahaifina ya kasance na sami interest na yin noma da kiwo. Kuma a yanzu alhamdulillahi a ɓangaren noma da kiwo suna ɗaya daga cikin ɓangarorin da duka duniya ta karkata kai take ake ganin cewa shine ɓangare da ya fi kowane ɓangare samar da ayyukan yi da kuma samar da tattalin arziki a ƙasa baki ɗaya. Ka duba yanayin yadda musamman a nan ƙasar muka tsinci kanmu, a shi ɓangaren noma yanzu shine kusan abin da aka karkata kansa. Man fetur ya zama abin da ya zama a kasuwar duniya, ba a raba organizing da shi. Dole ne mu tsaya tsayin daka mu ga mun ciyar da ƙasarmu gaba, mun ciyar da al'ummarmu gaba, mun nema musu mafita akan irin yadda ake ciki a wannan yanayi da muke ciki a yanzu. Ai shi ita duk abin da kake yi kana tafiya ne da abin da ranka ya fi baka kwanciyar hankali a kansa. Ni na ɗauki decision na in ɗauki in shiga harkar noma ne ba don ma gado kawai ba, saboda na ga hanya ce mafita ga rayuwata, ga rayuwar ƙasata baki ɗaya. Saboda yadda muka ɗauko al'amuran muka taho da shi, muna ta ƙoƙari mu ga mun nuna wa matasanmu yadda ake amfanuwa da yin sana'ar noma. Da an ɗauke ta a matsayin kamar wani al'ada. Idan kai manomi ne, sunan ba a kallon ka a matsayin wani attajiri ko ba a kallon ka a matsayin wani mutum mai mahimmanci. Amma yanzu mun yarda cewa noma, duk wanda ya rungumi sana'ar noma shi ke da mafita ta rayuwa, shi ke da abin da zai nuna ya a ce kana samun abu halaliya. Duk abin da za ka yi face harkar noma, za ka ga akwai in one way or the other, za ka ga wani abu yana shigowa na
sassaucin
Na samu na da zai canza maka a tunaninka ga iya alƙiblar da ka ɗora a kai. Wannan shine dalilin da ya sa ni na rungumi harkar noma, nake ganin ita ce mafita, ita ce kuma abin da za ta cece mu, zai ceci rayuwarmu, zai zaunar da mu lafiya lau, kuma mu sami kwanciyar hankali a ƙasa a ci gaba da. Bayan lokacin kafin zuwan wannan gwamnatin, gaskiya babu wani taimako gagarumi da ake wa ɓangaren, har ma mutane suke yarda cewa ai ɓangaren zai samar da sana'o'in da ya kamata. Amma zuwan wannan gwamnatin, tunda ni na daɗe ina harkar ƙungiya, na san yadda muke ta faɗi tashi don mu fahimtar da gwamnatocinmu su yarda cewa wannan sana'a ce ita ma mai zaman kanta. A zuwan wannan gwamnatin an samar da abubuwa da yawa waɗanda suka taimaki al'umma, suka waye, suka fahimci cewa noma shine hanya mafi mafita ga al'ummar Najeriya don samar da aikin yi da samar da abinci ingantacce ga mutanen ƙasa. An shigo da shirye-shirye da dama, gwamnati ta shigo da shirye-shirye waɗanda aka taimaki al'umma da shi, ya jawo har mutane suka fahimci da kan kansu suke saka kuɗaɗensu, suke sa shi a matsayin jari, su yi noma kuma su samu riba a kan yadda suke, kuma su samu kwanciyar hankali. To alhamdulillahi, dole ne wa Allah godiya saboda irin ni'ima da ya yi mun. Duk da cewa ita wannan sarauta gadonta nai a wurin mahaifina, amma na sani cewa ba wayona ba ne, ba dabara ta ba ce, ba iyawa ta ba ce. Allah cikin yardarsa da ikonsa ya yarda har mai martaba sarki a cikinmu, don ina da yaya, ina da ƙanne, aka zaƙulo ni a ciki, aka ce ni na zo na gaji mahaifina. Sarautar gidanmu ita ce Sarkin Yaƙi. Daga bisani mai martaba sarki cikin alfarmarsa da kyautatawa irin tasa ya yarda cewa a bani Uban Doma, a ɗaga darajar sarautar daga Sarkin Yaƙi zuwa Uban Doma. Uban Doma, mai martaba sarki yana alfahari da wannan sarauta, kuma ni ma ina alfahari da ita wannan sarauta da mai martaba sarki ya bani a matsayin hakimi kuma hakiminsa, wanda a lokacin, kamar yadda ka ce wane irin farin ciki nake yi, shi farin cikin nan ba shi da adadi. Na samu farin ciki ƙwarai da gaske. Duk dama ita kyan rayuwa a ce aka ce ba Malam Bahaushe ya ce kyan ɗa ya gaji ubansa. To ni kuma na gaji ubana, saboda haka dole ne na yi alfahari a matsayin na cika haifaffen ɗa. Mahaifina ya gushe, ni.
Ni kuma na ɗora daga inda ya tsaya. Wannan kuma ina zan yi amfani da wannan damar in miƙa godiyata ta musamman ga Mai Martaba Sarkin Ringim, Alhaji Dr. Sayyidi Mahmud CON, wanda ya dube ni da idon rahama, ya yarda cewa in zo in riƙe wannan muƙamin a matsayin uban doma da haɗin gwiwar council ɗinsa, wato ita Emirate Council ɗin duka. Ina miƙa godiya ta musamman da yadda aka zaɓo ni, aka ce in zo in riƙe wannan masarauta don a kyautata gidanmu da ita wannan masarauta da kuma jihar ta Jigawa da inda nake ayyukana a ko'ina a faɗin Najeriya. Ina alfahari da zama a matsayin uban doman Ringim. Alhamdulillah. Abin da yake ƙara min ƙaimi shine idan na ga yadda matasan suke tashi a tsaye wurin nema, musamman lokutan da idan na fita gona nakan haɗu da mata da matasa ƙanana wanda suke mana aikatau a gona. In na kalle su sai in ga future ɗin Najeriya tana tattare da waƴannan. So sai in ga me ya kamata mu yi domin mu inganta rayuwar waƴannan mutanen waɗanda ba su da ƙarfi. A kullum ta Allah shi ne nake ta ƙoƙari in ga na samar da abin da zai taimaki waƴannan mutanen, musamman mutanenmu da suke zaune a karkara, suke wahala, suke cikin ƙunci. Idan na kalle su sai in ga to ai ni ban ga ta zama ba. Ya zama wajibi mu nema mu samar da hanyoyi waƴanda za su taimaki waƴannan mutanen, su ma su sami kyakkyawar rayuwa, su sami ingantacciyar rayuwa a kamar yadda kowa yake rayuwa, zamto cewa sun sami ruwan sha, sun sami hanyoyi waɗanda za su linking ɗinsu zuwa gonakinsu da kuma kyakkyawar rayuwa ta ilimi, a ce an sama musu ilimi, suna da kyakkyawan yanayi da za su je makaranta, in sun dawo su tafi gona. Waɗannan su ne. Shi ya sa a ƙoƙarin da muke ta yi a matakin ƙungiya, muna ta ƙoƙari mu ga mun samo mutanen da za su zo su saka jarinsu a kan harkar noman nan, ta inda za a samar da wuraren da za a dinga yin noman rani da wannan. Muna da kamfanunuwa da muka ɗan nemo waɗanda muke tunanin za su taimaka wa al'ummarmu wurin samar musu makarantu da wuraren da ya kamata su sami kyakkyawar rayuwa da ɓangaren kiwon lafiya, a ce akwai ko da irin ɗan dispensary ɗin nan ne. Saboda wani gurin sai ka shiga ka ga ko chemist da za ka saya magani wannan babu shi. Sai dai kawai yadda ake zaman ƙauye da an yi jike-jike na ganye da sauransu, ba prescription. Mutum malaria ce take damun shi, amma an je ana jibga masa wani abu a ce wai shi ne maganin malaria. Wani typhoid ne, ba a ma san typhoid ɗin ba ne. Wani cancer ce ma take damun shi a ciki, bai san cancer, saboda babu system na lafiyar da zai je ya duba lafiyarsa cikin sauƙi, cikin walwala. Waɗannan su ne abubuwan da suke min ƙaimi a rayuwa. Harkar siyasa wani abu ne daban.
Yanzu ban sa raina akan wata siyasa ko wani takarar siyasa ba, saboda abin da nake yi, ina ganin idan muka bar wannan ɓangaren, shi ma mun bar shi, babu waɗanda za su kula da ɓangaren. Tilas ne ya zama wajibi a samu division of labor, a sami a rarraba hannu, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan, wannan ya kama nan. Idan muka ce gabaki ɗaya mu za mu zo mu tare a harkar siyasa ko zaɓe, neman mulki da sauransu, to a nan ake samun rigingimu. Noma cikin kwanciyar hankali, ba fitintunu, ba rigingimu tsakanin makiyaya da manoma. Wanda wannan iya wannan idan aka samar da zaman lafiya a wannan ɓangaren, kowa zai samu zaman lafiyarsa, ɗan siyasa ya yi siyasarsa, ɗan kasuwa ya yi kasuwancinsa, ɗan ma'aikacin gwamnati ya je aikin gwamnatinsa, mu manoma mu je mu noman mu, makiyaya su yi kiwonsu a bisa ƙa'ida da kuma yanayi. Saboda idan ka duba irin musamman yadda gwamnati take so ta fito da wannan tsarin da ake kira na grazing reserves ko grazing areas.
Rural grazing areas.
Wanda ake kira RUGA program ɗin nan.
Ruga.
Ba ƙaramin tunani ba ne idan aka fitar da shi haka. Wannan system ɗin zai samar da ayyukan yi ga matasa, ga mata da ɗimbin yawa. Yanzu alal misali, a ce muna da grazing reserves ɗin nan guda, a ce kowace local government ta yi guda ɗaya a Kano ko a Najeriya, kana magana kana da grazing areas guda 743 in za ka yi a Najeriya. In ka ɗauki Kano alone, kana da grazing areas guda 44. Each grazing area da za a ware a local government, aƙalla bai samar da aikin yi ba, ya sama wa sama da mutum 1,000 zuwa mutum 2,000 aikin yi. Wannan ina gaya maka direct labor. Indirect labor kuwa baka ma san iya adadin mutanen da za su samu abin yi ba. Me dalili na na faɗa haka shine, now in a local government ka ware ɗan filoti haka wanda bai wuce hekta 10 ba ko hekta 5, wanda za a fitar da a yi mini abattoir, sauran ragowar gurin a fitar a zo a shuka ciyayi. Akwai ciyayi waɗanda ake suke da daraja, wanda idan ka shuka su za su dinga ciyar da dabbobin nan, su ba su nama, kuma masu fitar da nono su ma su samu nono ingantacce wanda za a iya producing madara da shi. In ka duba iya madarar kawai da ake shigo mana da ita daga ƙasashen waje, ai ba ƙaramin asara gwamnati take ba ko ƙasa take yi ba a kan wannan. A ce a nan muke samar da madara, za a ɗauka kowane household, a ce muna da a Kano kawai muna da sama da mutum miliyan 20 a Kano wayanda suke zaune. Iya su kawai in kai targeting market ɗinsu kawai, mutum nawa ne za su samu ayyukan yi a kan nono kawai? Ka yi maganar nama, kana da mini abattoir wadda za slaughter, kamar wani mayanka haka, inda za a yanka nama a fito da shi da tsaftarsa a gyare, don mai buƙata kawai watakila linking za a yi. Ya zamani ya zo, globalization ɗin nan, wayan nan tana nan, through internet, Facebook da sauransu, Twitter da sauransu, ga su nan suna ana samar da hanyoyi na sadarwa cikin sauƙi. Ka tallata hajarka, yanzu yanzu nan za ga ka samu kasuwa, kana saidawa. A iya madarar nan kawai ta ishi kowa da kowa ya samu ayyukan yi. Talk less of ɓangaren da na fi ƙwarewa a kai, a ɓangaren auduga. Idan ka ɗauke shi auduga.
Dama a nan muke so ce To kana mataimakin.
Shugaban manoma auduga na ƙasa baki ɗaya, ya nasarorin da kuka samu a ɓangaren noman auduga?
To, akwai nasara da yawa, akwai ƙalubale da yawa. Kowane ɓangare akwai shi. Na farko, ƙalubalen suna nan akan yadda shirin ba da rance da ake yi da Central Bank yake. Da yawa tun farkon da aka fara an mai da shi kamar wata siyasa, kamar wani abu ne da gwamnati take bayarwa don siyasa, kamar yadda aka saba a kawo kaya a bayar, mutane su ɗauka su sayar. Ƙalubale ne gagarumi akan, amma muna ta ƙoƙari, muna ƙoƙari mutane su fahimci cewa wannan wani salo ne wanda zai taimaki al'umma, ƙasa ta zauna lafiya. Tun da dama ai buƙatar ka a sama maka kayan da za ka yi aiki da shi, kuma ka samu aka baka, aka ce ga rance, kai kuma abin da kake da shi ka saka, ka samu abin da za ka samu, ka dawo da abin da aka baka rance. To, muna ta ƙoƙari mu gani, amma nasarori suna nan jingim saboda mutane da yawa sun mori wannan ɓangaren. An more shi, an samu arziki, an samu biyan buƙata, saboda a da ba a yi, amma a yanzu da samar da wannan abin, yanzu mutane kuma suna yi, sun fahimci mahimmancin yin noma da samun riba akan noma. Da yi ake yi don cin abinci, amma yanzu ana yi ne zan yi kuma in samu abinci kuma in samu kuɗi. So kaga abin matakin ya tafi da yawa. So saboda haka kaga abin alfahari ne mu a gare mu, mun ga yadda ci gaban al'amarin ya kasance da sauransu. Matasa, a tashi a nemi na kai. Neman na kai does not mean cewa ka je ka zama almajiri ko ka zama ɗan kayi nayi ko ka zama mabaraci ko ka zama, ya sunan da, ɗan jagaliya. Duk abin da kake yi, idan ka saka niyya kyakkyawa, alfarmar Sayyidi Sadatu, za ka samu biyan buƙata. Kar ka dogara da wani, ka daure ka yarda cewa abin da ka saka a gaba za ka iya cin masa, za ka iya samun.